Kanshi mai fim ɗin bai da project, mai kamfanin bai da project ɗin da ya fi mai wannan fim ɗin na Manyan Mata. So sai gashi na tsinci kaina, kuma role ɗin da aka bani aka ce ni ne zan fito a ƙanin Laila, wanda gidan su Laila shine kusan makasudin fim ɗin da sauransu. Sannan a sinasinan da na yi a Manyan Mata suka fi burge ni shine, don kusan in ce duka sun burge ni. Wanda da aka gama ɗaukan fim ɗin gaba ɗaya, da the next haɗuwar da za mu yi ke ce min, "Ibrahim, ka yi ƙoƙari." Wanda ko duk wanda ka ji Abdul Ahmad mai gidan mu ya ce maka ka yi ƙoƙari a fim, to domin Allah ka yi iya bakin ƙoƙarin, da gaske ne ka yi ƙoƙari. Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko sunana Ibrahim Yakub, wanda aka fi sani da Aibale. Takaitaccen tarihi na shine, ni dai an haife ni a jihar Kaduna, wata unguwa da ake ce ma Unguwar Shanu. Na girma Unguwar Shanu. Na yi primary school a Unguwar Sarki, na yi secondary school a nan Kawo. Kusan in ce shine takaitaccen tarihi na. Eh, gaskiya na tsinci kaina a masana'antar Kannywood ne ta dalilin wasu yayyina da suke cikinta. So ka san kowane ɗan adam aka ce akwai ƙaddararsa. So Allah da ikonsa dai Allah ya ƙaddare ni nima na tsinci kaina ta dalilinsu. Ana ce musu akwai Aminu Saira wanda aka fi sani da Jahilin Malami. Sai kuma wasu mutum uku muhimmai wanda su ma silarsu na ƙara ginuwa a cikin harkar, ma'ana na ƙara turawa ciki. Akwai Baba Mikel, akwai Faisal Mailaya, akwai Gwamasi. So akwai manyan jaruman da muke gani a lokacin suna burge mu, waɗanda yanzu kakanni ne a wajenmu. Kamar su Ali Nuhu, su Adam A. Zango da dai sauransu. Dan duk wanda zai ce maka ya shigo harkar fim, mafi akasari su ya gani suka burge shi yake sha'awan yi kuma ya shigo, in yana da rabon zama wani abu kenan a harkar. Yanzu ubangida a harkan Kani a wannan masana'anta ba wani ba ne Abdul Ahmad, kowa ya sani. Eh to, akasarin fina-finan da na yi na kamfaninmu ne na Abnur Entertainment. Gaskiya akasari. So fim ɗin da aka fara sa ni a ciki, babban fim, aka fara haska ni duniya ta tabbatar da ce aka yi introducing ɗina ma cewan jarumi, an yi introducing ɗina a matsayin jarumi a masana'antar, shine fim ɗin Manyan Mata. Amma na yi fina-finai da yawa gaskiya a kamfanin, banda kuma sauran wasu kamfanonuwa. Na yi fina-finai da yawa gaskiya. Na yi play role ɗin ƙanin Laila, ɗan gidan Alhaji, na manta sunan shi a fim ɗin, amma ɗan gidan Alhaji Tijjani Faraga shine mahaifin Laila a fim ɗin. So ni ƙaninta ne a fim ɗin, shine mahaifinmu. Sannan a sinasinan da na yi a Manyan Mata suka fi burge ni shine, don kusan in ce duka sun burge ni. Don domin Allah duk scene ɗin da na yi ina kyautata zaton na yi ƙoƙari, saboda shi karan kanshi mai gidan namu ya tabbatar min da cewa na yi ƙoƙari. A gaskiyar magana, a fim ɗin da na yi yake taɓa ni har yanzu kuma nake jin shi a raina nake jin daɗi. Fim ɗin kamfanin Alola ne. Fim ɗin ana kira sunan fim ɗin Azal. Dan bai daɗe da fita ba ma. Wato fim ne wanda har ga Allah muna ɗaukan fim ɗin tun daga kan director, producer da jaruman da ke ciki da crews ɗin da suke aikin fim ɗin. Magana ta domin Allah, kowa yana jin fim ɗin a ransa, yana jin wannan fim ɗin. Idan abin da ke faruwa a fim ɗin Ya faru da mutum a gaske, ya zai yi? Saboda abu ne na al'ajabi ya faru a fim ɗin, wanda duk wanda a iya karatun labarin sai ya tayar maka da hankali. Sai dai kawai kai addu'a duk wani musulmin duniya Allah ya kare shi daga shiga wannan matsala. To dalilin sunan fim ɗin kenan ka ji an ce Azal. Ka san kalmar azal kalma ce ta masifa. Allah ya kare mu. Eh, na yi role ɗin, na play role ɗin doctor. Na san kana ta so ka ji kaɗan daga cikin abin da ya faru, menene ya taɓa ni a fim ɗin da sauransu. Eh, abin da ya fi taɓa ni a fim ɗin shine matar aure ce take so na, amma ni ban san matar aure ba ce domin Allah. So kasancewar ta samu tawaya ta wajen mijinta ta ɓangaren kula, irin ba ta kula, soyayya da sauransu, ita duk ta ba ta samu wannan ba. So sai ta zo gurina check up, ba ta jin daɗi. Sai na ɗiba jininta da sauransu, aka gwada da sauransu, aka komai da komai lafiya lau, abin da take tunani ma ba shi ba ne. So ashe wai ita yanayin yanda nake mata magana da sauransu yana ta mata daɗi, irin ina ta burge ta haka da sauransu, irin ba ta samun haka daga gurin mijinta. Ɗan lallashin da nake mata irin akan damuwan ciwon da ke damunta ba wani ciwo ba ne, irin ta kwantar da hankalinta da sauransu. So ashe abin yana ta mata daɗi. Sai ta yi ƙoƙarin ɓoye min cewa tana da miji. Sai ta tabbatar min da ita ta taɓa yin aure amma ba ta taɓa haihuwa ba. So ka ji dalilin da ya sa ni ma sai na ɗan samu ƙwarin gwiwan kula ta. So da na kula ta yi, na gane cewa tana so na sosai da sauransu. Har na ji ma raina zan iya aurenta. So wata rana sai ta gayyace ni gidansu. Ta ce za ta kai ni gidan yayarta, mu je mu gaisa da sauransu. To a wannan gidan ne Allah da ikonsa abokina ya ɗauke ni ya kai ni gidan, shi ya ga gidan. Dan da ni kaɗai na tafi ma, abin da ya faru a gidan za a zo a ɓoye abin ma a rasa, ni kuma a neme ni a rasa. So ya zo ya sauke ni a mota ta, shi ya tafi da motar akan awa 1 insha Allahu zai je ya dawo sai mu tafi. Tunda ai fira ce kawai. So da na shiga gidan aka kai ni, ta kawo min ruwa, ta kawo min abinci. Ban ma kai ga shan ruwan ba, ban kai ga cin abincin ba, sai aka kira ni aka sanar min da wani mummunan labari. Sai zuciyata ta buga. Sun ɗan bani space in ci abinci. To a nan take doctor ya faɗi ya mutu. So har ga Allah fim ɗin nan ina jin shi a raina. Kuma duk sanda zan kalle shi, lallai ina gane cewa fim wani ɓangare ne na wa'azi da faɗakarwa. So shi yasa nake samun ƙwarin gwiwan yin sa. Ban taɓa ɗaukan fim a matsayin rashin sana'a ko wani abu. Na ɗauke shi sana'a sosai, ina ji da fim. Ni fashion designer ne. Ina ɗinka ready-made na kaya, ina siyarwa. Eh to tsakani da Allah, da fashion designer da harkan fim dukkansu ina ba su muhimmanci. To ƙalubale ba a shi ɗan adam ba ka raba shi da ƙalubale a kowace irin sana'a yake. Amma ƙalubale kan an fuskance su daidai gwargwado tun daga gida har cikin masana'anta. Amma idan aka ce maka duk abin da ka yi haƙuri, insha Allahu a kwana a tashi ya wuce. In dai ka san da wannan rubutun ƙaddaran a rayuwa. So idan aka ce ma kai ma wani ma baƙin ciki ba za ka yi ba. Balle haka sa ma kanka ne. To har ga Allah dai ko lokacin da na ji kira, Allah ya ji ƙan Baba Nura Sharu, Allah ya mai rahama. Shi ne ya ɗaga waya ya kira ni ya ce mun, "Ibrahim, kana ina?" Lokacin ban ma riga na fita set ba, ina dai shirin fita. Sai na ce mishi ina gida. Amma ga nan zan fito yanzu. Ya ce to shikenan. Yanzu ba wannan ba, muna so ka haɗa mana kaya. Ka fito mana da kaya set kaza. Sai na ce to alhamdulillah. Dan ban taɓa tunanin zan fito a cikin fim ɗin ba. Muna dai ta aikin fim ɗin dai tun daga season 1, season 2, sai a season 3 Allah ya ci da ni. Ya ce min in fito da kaya set kaza. Kai, to tsakani da Allah dai Hankali na ya tashi sosai. Dalili shine mai gidanmu yana son abu perfect. Doom ina ƙoƙari ina ɗan yin films haka, amma ɗan scene ɗaya, biyu, uku da sauransu. Na ɗan jajja wasu 'yan fina-finan da sauransu, amma wannan fim ne wanda duka duniya take kallo kuma take ji da shi. Shi kanshi mai fim ɗin bai da project, mai kamfanin bai da project ɗin da ya fi mai wannan fim ɗin na Manyan Mata. So sai gashi na tsinci kaina, kuma role ɗin da aka bani aka ce ni ne zan fito a ƙanin Laila, wanda gidan su Laila shine kusan makasudin fim ɗin da sauransu. Duk da dai fim ɗin yana da part part da dama. So na shiga fargaba sosai. Billahi lazi ina gaya ma, ko abinci mai na kasa ci. Na dai haɗa kaya na tafi. Amma kuma a raina ina ji ma raina insha Allahu zan yi. Na je set, aka ce mun ga role ɗin da za ka yi. Hankali na ya ƙara tashi, ina jin fargaba. Wannan ya ce, "Kai wane, na taya ka murna fa. Ka samu role mai kyau." Wannan ya ce, "Na taya ka murna." Wallahi hankali na bai kwanta ba. Aka kawo min abinci in ci, na cokali ɗaya, biyu, naman ma na kasa ci. Na ba mu wanda muka tafi tare. Hankali na dai bai kwanta ba saboda ina so in yi abu mai kyau. Mai gidan mu ya zo ya ce min, "Ibrahim, wannan role ɗin akwai mutane da dama da muka yi deciding za mu ba. Allah bai yi ba ya kaddara kai za mu ba." Ya ce min, "Ina son ka yi abu mai kyau. Idan ka yi mai kyau ka ƙwaci kanka. In kuma ba ka yi mai kyau ba ka kori kanka." Na ce insha Allahu zan yi in Allah ya yarda. Ya zo na sa kaya na yi komai, aka kira ni zan fara aiki. Na yi addu'o'i na da sauransu, na samu natsuwa. Wallahi tallahi tun da na fara aikin nan, gashi yana gurin, ga manyan daraktoci, ga manyan ma'aikata da sauransu. Amma wallahi Allah ya sa ya kwanta, Allah ya danne mun zuciya. Na yi abin da ya dace. Wanda da aka gama ɗaukan fim ɗin gaba ɗaya, da the next haɗuwan da za mu yi ke ce min, "Ibrahim, ka yi ƙoƙari." Wanda ko duk wanda ka ji Abdul Ahmad mai gidan mu ya ce maka ka yi ƙoƙari a fim, to domin Allah ka yi iya bakin ƙoƙarin da gaske ne ka yi ƙoƙari. So ka ji abubuwan da suka faru lokacin da aka bani wannan role ɗin. Kamar yadda aka ce ɗan adam ajizi ne, ba za ka iya yi wa kowa daidai ba. Kawai dai ni dai na sani ina iya bakin ƙoƙarina wajen ganin duk wanda ya kira ni aiki, na yi ƙoƙari, na yi meet up, na je, na yi mai abin da yake so. Sakamakon idan ka yi mai kyau za ka tsinci mai kyau a gaba. Idan ka yi mara kyau za ka tsinci mara kyau a gaba. So shi yasa nake iya bakin ƙoƙarina wajen faranta wa kowa, duk da dai ka san ba ka iya wa ɗan adam. Kai ma ba ka sani ba, wani lokaci kai kuskure, wani lokaci kai daidai. To ni ba wani shawaran da zan ba wa jarumai masu tasowa, ba ma kuma a iyakacin harkar fim ba. Kawai abin da na sani shine duk abin da ka sa a gaba, ka ji ma ranka har ga Allah da gaske kake. Sannan kuma ka yi haƙuri. Haƙuri shine yafi komai janyo wa mutum nasara. In dai ka yi haƙuri, to ka samu nasara. Mu tsakaninmu da masoyanmu sai dai mu ce muna godiya dan sai da su kuma dan su muke yi. Dan su muke yi. Muna godiya da irin soyayyar da suke nuna mana. Allah ya saka da alkhairi. Kuma muna fatan mu ma Allah ya bamu ikon faranta musu. Allah ya kai mu matsayin da za mu taimaka wa mu ma na ƙasa da mu.
Assalamu alaikum jama'a. Mu ci gaba da kallo da kuma sauraron Alfijir Radio and TV. Ni ma shi nake kallo. Sunana Sani Musa Danja.